Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta ba da tabbacin korar wasu ma'aikatanta guda uku bisa harba kunamar bindiga ba bisa ƙa'ida ba, sannan ba ta tsarin doka ba. Hukumar 'yan sandan dai ta ba da tabbacin cewa ta kori ma'aikatan nata ne bisa harbi a cikin al'umma ba kuma bisa ƙa'ida ba. 'Yan sandan guda uku waɗanda sun kasance masu tsaro ne ga shahararren mawaƙi Alhaji Dauda Kahutu Rarara, wanda tun bayan zaɓen da aka gudanar a shekarar ta 2023 da muke ciki, ranar 18 ga watan Maris, mawaƙi Alhaji Dauda Kahutu Rararan yake fuskantar matsin lamba daga ɓangarori da dama daban-daban bisa zarge-zargen da yake kan Alhaji Dauda Kahutu Rararan. Hakan ne ma ya sa masu tsaronsa, 'yan sanda masu tsaronsa suka harba bindiga ba bisa ƙa'ida ba kuma a cikin al'umma, wanda hakan ya sa al'umma da dama razani. Sai dai hukumar 'yan sandan ba ta wata wata ba wajen kama waɗannan 'yan sanda, inda ta gurfanar da su a shalkwatarta domin su girbi abin da suka shuka. Sai dai bayan kama 'yan sandan da kwanaki kaɗan, a yau mun samu labarin cewa hukumar 'yan sandan ta sallami ma'aikatan nata wanda suka kasance su uku ne, waɗanda kuma su ne suke tsaron Alhaji Dauda Kahutu Rarara, wanda hukumar ta ba da tabbacin sallamar su a aiki bisa zargin harbi ba bisa ƙa'ida ba kuma a cikin al'umma. Sai dai wani ƙarin haske da yake ƙara fitowa daga majiya mai ƙarfi cewa lallai hukumar 'yan sandan ta gargaɗi ma'aikatanta bisa cewa lallai wajibi ne gare su su dinga aiki da lura, sannan su san a ina ya kamata su yi harbi. Sannan kuma hukumar 'yan sanda an gina ta ne bisa doron doka da oda. Lallai wajibi ne dukkan wani ma'aikaci da yadda zai yi aiki a ƙarƙashin hukumar sai ya bi dokokinta da kuma oda, sannan kuma sai ya guji abin da zai saɓa doka, domin kuwa harbi a cikin al'umma ya saɓawa dokar hukumar 'yan sandan ta ƙasa Najeriya. Don haka ne ma wannan karan hukumar ta ce lallai za ta ɗauki mataki ne akan waɗannan ma'aikata, domin an ce su tsare lafiyarsa ne ba wai su harbi a cikin al'umma ba. Sannan an ce su tsare lafiyarsa ne a yayin da aka kawo mai hari domin a cutar da shi, amma sun yi harbin ne ba bisa wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, bisa raɗin kansu ne suka yi harbin a cikin al'umma wanda ba hayaniya aka tayar ba. Don haka hukumar ta ba da tabbacin cewa lallai za ta hukunta su, kuma a yanzu haka ta riga da ta hukunta su tunda ta raba kowa da aikinsa. Don haka ne ma ake gargaɗin sauran ma'aikata masu tunani irin na waɗannan cewa kada su yi gaggawar ko kuma su yi yunƙurin yin harbi a cikin al'umma, domin kuwa duk wanda ya harbi a cikin al'umma ko kuma ya harba wani barkonon tsohuwa ba bisa ƙa'ida ba, lallai wajibi ne hukumar za ta ɗau mummunan mataki a kansa kamar dai yadda ta ɗauka akan waɗannan masu tsaron kaya, masu tsaron mawaƙi Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Sai dai Alhaji Dauda Kahutu Rararan dama tuni ake zargin sa, inda kotu ta dinga kai mai sammaci, amma daga bisani Alhaji Dauda Kahutu Rararan ƙememe ya ƙi halartar kotu. Sai dai daga ƙarshe kotun ta ba da tabbacin cewa Alhaji Dauda Kahutu Rararan a ƙara kafe mai shaidar gayyata, kamar yadda kowane mai ƙara idan aka kai mai sammaci idan bai zo ba ake ƙara kafe mai bisa doron doka. Idan har bai bi wannan ba kuma sai a ƙara bi ta hanyar da ta dace domin a tabbatar an gurfanar da shi a gaban kuliya. Yanzu dai haka hukumar 'yan sanda ta ba da tabbacin sallaman ma'aikatanta guda uku bisa doron yin harbi ba bisa ƙa'ida ba. Don haka ne al'umma suke ganin cewa lallai wannan hukunci da hukumar 'yan sanda ta yanke, wasu suke ganin yayi tsauri, wasu kuma suke ganin yayi daidai. Waɗanda suke ganin yayi daidai sukan ce sun bayyana ra'ayinsu cewa lallai idan ba a dinga taka wa ma'aikatan birki ba, wataran za su yi harbi ne kuma su harbi wanda ba shi da laifi. Don haka hukumar 'yan sanda an tanade ta ne domin ta ba wa al'umma kariya, ba wai ta razana su ba. Don haka waɗansu suke ganin cewa wannan hukunci lallai ya yi daidai kuma sun yi abin da ya dace. Don haka waɗansu suke ganin cewa ya kamata a ce duk wani ɗan sanda mai shirin aikata irin wannan ko kuma ya ba daidai ba, yanzu hukumar 'yan sanda ta riga da ta ɗau seti, ko wane ne kai za a ɗau hukunci a kanka, sannan kuma doka za ta yi aiki a kanka, sannan ka girbi abin da ka shuka. Don haka hukumar ta ba da tabbacin cewa lallai babu wani dalili da zai sa ta dawo da waɗannan 'yan sanda ba bisa ƙwaƙƙwaran dalili ba ko kuma bisa doron Doka da oda kamar yadda hukumar take da dokoki daban-daban ta fuskoki daban da dama. Sai dai wasu suna ganin cewa ba iya ma ma'aikatan ya kamata a ce an hukunta ba, kamata ya a ce an ba su cikakkiyar dama domin a ji ta bakin su ko shin Alhaji Dauda Kahutu Rararan ne ya umarce su da su yi harbin. Sannan kuma idan har Alhaji Dauda Kahutu Rararan ne ya umarce su da su yi harbin kuma yana da hannu akan wannan harbi, wajibi ne hukumar 'yan sanda ta haɗa da shi ta kamo domin ta yi mai hukunci, domin su ma ma'aikatan nata a tabbatar musu da an musu adalci. Idan kuma a bisa raɗin kansu ne suka yi wannan harbi, lallai ba su kyauta ba, sannan kuma hukuncin da aka yi musu ya yi daidai. Amma yana da kyau a ce an kai su gaban kuliya domin kuwa a tabbatar da cewa wannan harbi ba umarni suka karɓa daga Alhaji Dauda Kahutu Rararan ko kuma sun yi ne bisa raɗin kansu ba. Sai dai wasu suna ganin cewa a doka ma kamata ya yi a ce lallai shi kanshi mawaƙi Alhaji Dauda Kahutu Rararan an kama shi, domin kuwa bayan da za a yi ma'aikatan su yi harbi ba tare da ya ba su umarni ba. Sai dai wasu suna ganin cewa lallai wajibi ne ma'aikatan su yi harbi matuƙar an kawo wa Alhaji Dauda Kahutu Rararan hari ko kuma ana neman a cutar da lafiyarsa. Wannan kenan. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun samo sabon labari ko kuma wani abu na al'ajabi. Kamar yadda muka saba kuma za mu ci gaba da wallafa muku labarai a wannan tasha tamu ta Wata Alƙarya TV domin ku ci gaba da nishaɗantuwa da kuma sauraron abubuwan al'ajabi. Mun gode.